Gabanmu shine mu tsaya mu saurari malamai, mu ji me suka zo mana da shi a wannan guri. Tunda dai an karanta Alƙur'ani mai girma, to lallai ba kowa ba ne ya ɗan san wani abu daga cikin larabci, balantana ya ji irin bayanin da Alƙur'ani yake akan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To a yanzu lokaci ne wanda za mu buɗe kunnuwanmu, mu buɗe ƙwaƙwalenmu, mu ƙara natsuwa akan wacce muke da ita, don mu ji kuma mai saƙon Alƙur'ani yake ɗauke da shi tare da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan guri. Saboda Alƙur'anin nan, kamar yadda Maulana Sheikhul Islam yana cewa, kitabun karimun min karimin munazzalun alayka kariman min karimin kiramin ala mathawa, kitabun majidun min majidin mumajjadin alayka majidan inda dil arshi ma'awa, kitabun azimun min azimin munazzalun ala a'zamil arsali man lubsuhu taqwa. To alhamdulillah, yan uwa, ba ta bata lokaci ba, a wannan gurare akwai malamanmu, ko in ce gurin ma gaba ɗaya cike yake da malamanmu a wannan guri, kuma kowanne aka bashi zai iya shayar da mu dukkanin abin da ake so a wannan guri. Kuma a tsari a guri gamata ya ce manya su za su yi magana, amma dai su malaman namu su suka ba mu izini da mu zo mu anshi abin magana, saboda kada a bar gurin a haka, ma'ana mu kirce su cikin gabatarwa. To alhamdulillah, mun gode Allah Tabaraka wa ta'ala. Kafin na miƙa abin magana, dole ne zan yi addu'a na roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara wa Maulana Shek lafiya, kamar yadda wannan taro yana gudana ne a ƙarƙashin kulawarsa da izininsa ake dukkanin abin da ake a wannan guri. Kuma a yanayi na lokaci, Maulana yana cikin wani yanayi na ma'ana na rashin lafiya, wanda muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi lafiya albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ba tare da na cika ku da surutu ba, zan gayyato bujimin malamin nan wanda a wannan unguwa ba bako ba ne, ba bako ba ne a wannan unguwa, a wajen malamai, haka na a wajen mu ɗalibai. Wannan malami shine a Sayyid a Sheikh Muallim Umar A. Umar. Sai dai Sheikh Malam Umar a wannan unguwa lallai bai zama bako ba, muryarsa ba ta zama baƙuwa ba a wajen dukkanin ɗaliban ilimi. Ba tare da ɓata lokaci ba, sai dai fa tafaddal mashakuran, a zo a sha da mu abin da ya sawwaka a wannan guri mai albarka, wanda za mu kasa lokacin ne yan uwa kamar yadda yake a tsari. Za mu baiwa shehun malami ya yi minti 30 yana sukuwa a wannan guri, wanda ko da kun ga ya tsinke to sai ku tuna mun sa masa wanki. A malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المخلوقين وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Bayan haka, manyan malamai na da shehannai na da 'yan uwana ɗalibai, ina sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A babu shakka, babu abin da za mu ce sai dai mu ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kasancewar Allah ya ƙaddara muna daga cikin waɗanda Allah ya zaɓo su, ya rubuta cewar za su samu halartar wannan guri wanda aka shayar da mu Alƙur'ani, wanda na tabbata duk wanda ya halarci fara gabatar da wannan muhadara ta maulidin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama izuwa yanzu, zuciyarsa cike take da farin ciki, musamman yadda aka ji 'yan uwana ɗalibai 'yan makaranta tun daga kan ɓangaren dare zuwa ɓangaren tafiz safe da yamma kenan, suna ta sukuwa a cikin wannan babban mu'jiza ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To alhamdulillahi, makasudin wannan zama kenan, a zauna a jaddada mana imaninmu, a wanke mana ruhinmu, a wanke mana ƙwaƙwalenmu da tunaninmu da Sayyidina Rasulullahi. Kuma mun ji yadda ‘yan uwana ɗalibai suka yi ta kai kawo a cikin wannan babban mu'jiza ta Sayyidina Rasulullahi. Alhamdulillahi, shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya lissafa mana cewar addibu auladakum ala thalathi khisalin, ya ce na farko hubbu nabiyyikum wa hubbu ahli baitihi wa qira'atal qur'ani. Sai ce fa inna hamalatal qur'an fi zillillahi ko yawma la zilla illa zillahu ma'a anbiya'ihi wa asfiyaihi. Wannan shine abin da sai na Rasulullah ya ɗora mu akai, cewar mu yi ƙoƙari iyaye, duk mutumin da Allah ya bashi ɗa ko ‘ya guda ɗaya ko biyu ko nawa Allah ya baka, to ka sani arziki ne Allah ya baka shi, babban arziki wanda in duk duniya ka mallaka, in ka mallaki fan taɓa sama, aka ce kana son Allah ya baka ɗa, Allah kuma bai so ya baka ba, to ba ka isa ka saya ba, sai Allah ya so. Saboda ka arziki ne, ya rage ga iyaye su tsaya su yi nazari ina ne za su ɗauki ‘ya'yansu su miƙa su, inda za a sauke musu wannan babban nauyi da Allah ya ɗora a kansu na amana da ya ba su. Tunda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, dukkaninku kowa makiyayi ne, kuma kowa ya sani za a tambaye shi akan kiwon da aka danƙa masa, ya kiyaye haƙƙin kiwon da aka bashi ko a'a ya saki ‘ya'yan shi ne su tafi tamkar akuyar da take ɗaure aka sake ta, ta je ta ci duk abin da ta samu a kan titi. Abin da nake nufi, amana ta farko da Allah ya ɗora ta akan iyaye, su kama ‘ya'yansu su ɗora su inda za a koya musu soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Karatu daban, ƙaunar manzan Allah daban, karatu daban, ladabi daban. Domin muna cikin yanayi na zamani wanda ana da'awar karatu, duniya ta cika ta tumbatsa da ilimi, amma gundarin haƙiƙanin abin da ake buƙata na ilimin babu shi. Shine ladabi. Ladabi ga bayin Allah, ladabi ga Allah, ladabi ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Duk karatu idan bawa ya tara shi aka ce babu ladabi a cikinsa, to ya zama aikin banza. Zai koma irin karatun Iblis ne. Iblis ma'ana shaiɗan, kowa ya sani a farkon lamari babu wanda ya kai shi tarin ilimi, wanda wannan matsayi na ilimi da Allah ya bashi shi ya ɗaukaka shi ya kai shi matsayin zama a cikin aljanna. Amma shaiɗan bai yi aiki da ilimin nashi ba, sai ya zamto ya shigar da su'ul adabi. Wannan su'ul adabin kuma menene wa yayi wa? Annabi Adamu yayi wa su'ul adabi. Saboda me? Saboda hassadar hasken Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da ke tare da Annabi Adamu. Aka ce da mala'iku gaba ɗayansu kowa ya je ya yi sujjada ga Annabi Adamu saboda girmama wannan haske na Sayyidina Rasulullahi. Mala'iku gaba ɗayansu kowa ya faɗi ya sujjada, Ya zartar da umarnin da Allah ya umarce shi da shi. Shaiɗan sai ce shi a'a, yana da ja. Dan me za a ce yayi wa Annabi Adamu sujjada bayan shi ga abin da aka halicce shi da shi shine wuta, Annabi Adamu kuma gashi nan an halicce shi a gabansa, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi aka halicce shi, sannan a zo a ce ya masa sujjada. Wannan ƙin yin ladabin me ya haifarwa da shaiɗan? Na farko dai ya haifarwa da shaiɗan salabu, sannan daga ƙarshe ya haifar masa da ɗaradu. An yi masa salabu, an sauke shi daga matsayin da yake ganin ya kai, shi ne mai faɗa a ji a cikin mala'iku, sannan kuma aka ce an kore shi daga fada, an kore shi daga cikin farfajiyar aljanna. Wannan abun ta sa har gobe shaiɗan tun da ya ce aka ce an kore shi, sai da ya yi wa Allah rantsuwa, ya ce to tun da har aka mai haka, ya yi rantsuwa da Allah sai ya iya bakin ƙoƙarinsa ya hallakar da bayin Allah. Kuma wannan abun shine abun da yake ta zuwa yana yi wa bayin Allah tasawuli a cikin zukatansu, da sigar ilimi, da sigar da'awa, da sigar yaɗa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan ƙalubale ne babba akan iyaye, su san ina za su ɗauki 'ya'yansu su miƙa su, a ba su karatu, a ba su tarbiyya. Domin kamar da na faɗa, karatu daban, tarbiyya daban. Duk karatu in babu ladabi, babu tarbiyya a cikinsa, zai tashi aikin banza ne. Zai tashi kamathalil himari ya hamilu asfaran, da Allah ya ba mu misali akan Yahudu da Nasara, ko yake cewa mathalul ladina hummilu taurata thumma lam yahmiluha, ya ce kamathalil himari yahmilu asfaran. Misalin waɗanda aka ba su a taura, suna ganin sun karanta, sun san fari, sun san baƙi, amma kuma sun ƙi yin aiki da abin da ke cikin littafin da aka ba su na Attaura. Allah ya ce misalin su kamar misalin jaki ne yake ɗauke ta kayan littattafai. Ma'ana an karanta, an san baƙin, an san fassarar, an san ma'anar, amma kuma aiki da abun an zare wa mutum gundarin haƙiƙanin abun. Shi yasa zaka ji mutum yana zamewa har ringa neman ya faɗi magana mara daɗi akan janabin bayin Allah. Daga nan har ta kai mutum zai iya sakin baki ce zai yi magana mara daɗi ga Sayyidina Rasulullahi. Allah ya tsare mana imaninmu, Allah ya tsare harasanmu. A babban makasudi kenan na zaunawa a gurin maulidi, don a ƙara haska mana zukatanmu, a caza mana ruhinmu da soyayyar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda duk a matsayin da bawa zai kai, in har bai je wa Allah da manzan Allah ba, to fa Allah ba zai kalle shi ba. Idan ban mu manta ba, kullum ana gaya mana, ana ƙara maimaita mana, bawa da zai mutu a lokacin da aka sa shi a cikin kabarinsa aka binne shi, kowa ya baje ya bashi, daga shi sai halinsa, sai abin da ya aikata mai kyau ko mara kyau. Abin da za a fara bujuro masa da shi fa sai na Rasulullahi ne, sai na Rasulullahi ne. In kana faɗin maganganu masu daɗi, kana daga cikin masu yawan salati da salimi a gare shi, to fa za ka sha insha Allah, za ka faɗi magana mai daɗi gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya da mu ai, idan an zo wai bawa wannan interview yayin da aka kwantar da shi a kabarinsa, za a turo mala'iku su zo su tashe shi, su zaunar da shi. Yana tashi da ya zauna, za su fara tambaye shi, za a bujuro masa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abu na farko da za su tambaye shi, ma taqulu fi hadha ar-rajul, ya'ani Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, menene abun da kake faɗa a cikin sha'anin wannan mutumi sai na Rasulullahi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum mumini ne, zai ce farko huwa Abdullahi, huwa nabiyullahi alladhi arsalahu Allahu ilaina. Wannan shine annabin Allah wanda Allah ya aiko shi zuwa gare mu, ya kirawo mu zuwa kaza, ya mana umarni da kaza, ya mana bishara da kaza da kaza da kaza. Mutum da ya gama faɗin kyawawan kalaman da ya saba faɗa tun a duniya, za su ce masa to kwanta hankalinka kwance, Kwanta kai baccinka ka nutsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce amma fa wanda yake munafiki ko fasiki, Allah ya kiyaye mu, da an tambaye shi me za ka faɗa akan wannan, zai ce la'adari, shi bai san me zai faɗa ba, bai san me zai faɗa ba, kawai dai ya ji mutane suna cewa kaza, shi ma ya faɗa. Kamar yadda yanzu halin da al'umma suka tsinci kansu kenan, wannan magagin baccin da al'umma take cikinsa kenan yanzu. Da yawa waɗanda suke ba su da alaƙa ta ilimi ko ta kusa ko ta nesa, za ka samu mutum a kan teburin mai shayi zai zauna ya ce wai zai ba da fatawa akan abin da ya shafi ilimi. Ga malamai waɗanda suke dandakaƙu a ilimi, irin waɗanda Allah ya siffanta su a cikin Alƙur'ani da cewar warrasikuna fil ilmi ɗin nan, su faɗi magana, shi kuma in ka titsiye shi ba zai iya nuna ma malami ƙwaya ɗaya wanda zai ce wannan shine malamin sa da yake zuwa ya zauna a gabansa ya buɗe littafi ya gaya masa alifun ba'un ba, amma zai ce yana da ta cewa akan abin da malamai suka faɗa, ko in sun faɗa ce zai warware abin da wai su suka faɗe shi. Wannan abu ne wanda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To alhamdulillahi, ni ban kai matsayin in ce wani abu ba, to kawai dai mun karɓi abin magana ne bisa umarni da malamai suka yi da mu miƙe mu faɗi kalma ɗaya zuwa biyu gwargwadon irin abubuwan da ƙwaƙwalen namu suka riƙe daga cikin irin abubuwan da muke tsinta a gurinsu suna gaigaya mana na girman ƙadarin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To alhamdulillahi, kar mu manta dai Sayyidina Rasulullahi shine farkon halittar Allah, kuma shine ƙarshen halittar da Allah ya yi wacce babu irinta a duniya ko a lahira. Sayyidina Rasulullahi kenan. Dukkanin wani matsayi da daraja da girma Allah ya tattara shi ya danƙa wa Sayyidina Rasulullah. Shi yasa Sayyidina Maulana Sheikh al-Islam Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake ce mana idza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi litansib lahu ma shi'ita la taktashil kufra. In dai har kafurta cewar manzan Allah bawan Allah ne shi, ba ɗan Allah ba ne shi, kuma ba Allah ba ne shi, to duk wani matsayi da girma da daraja ka danganta wa manzan Allah shi, kar ka ji tsoron kafirci. Me shau yake nuna mana a nan? Yana so ya gaya mana cewar ɗan adam bai isa ya faɗi abin da yake matsayin manzan Allah ba ne, saboda shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba wanda ya san shi sai Allah kawai. Muhammadu lam ya'rifu ghairu ilahihi yadhiqu jami'ul kauni an hamli kaunihi. Haka Shehu Ibrahim ya ce ai ce shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama matsayinsa da girmansa da ƙadarinsa babu wanda ya san wannan matsayin sai Allah kaɗai. Lam ya'rifu ghairu ilahi, babu wanda ya san matsayin shi in ba Allahnsa ba. Saboda haka duk abin da bawa zai faɗa yana faɗa ne gwargwadon abin da ya zo a tunaninsa, amma haƙiƙanin matsayin shi ba wanda ya san shi sai Allah. Shehu Ibrahim yana cewa salli ala man Umaru lam yadrihi wasuwaru min nurihi wasuwaru madhun lahu min ali. Allah ka yi salati ga wannan wanda Sayyidina Umar bai san wane ne shi ba. Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu a wata rana a gamuwarsu da Uwaisul Qarni, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya gaya wa sahabbai labarin Uwaisul Qarni, ya ce duk wanda kuma ya haɗu da shi daga cikinku ya nemi Uwaisu da ya masa addu'a, domin yana daga cikin bayin Allah keɓantattu. Uwaisul Qarni bai faga manzon Allah ido da ido ba.
Bai yi ido da ido da manzan Allah ba. Ya kamata mu tsaya mu fahimci wannan mas'alar da kyau. Shi bai zauna da manzan Allah irin yadda su Sayyidina Abubakar suka zauna da shi ba. Bai zauna da shi irin yadda su Sayyidina Umar, su Sayyidina Usman, su Sayyidina Aliyu suka zauna da shi ba. Ma'ana bai taɓa ido da ido da shi ba. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya gamu da shi daga cikin ku ya nemi ya yi masa addu'a. Sayyidina Abubakar ya hau khalifancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bayan wafatinsa, har shi ma ya sauka yin shahada, bai yi ido da ido da Uwaisul Qarni ba. Sai a zamanin Sayyidina Umar yana cigiya yana cigiya mutanen Yemen, har Allah ya kaddara sun zo aikin hajji, aka samu kuma an zo da Uwaisul Qarni a wannan lokaci, wanda su kansu waɗanda suke tare da shi ɗin ban san wane ne shi ba. Suna dai kallon shi a matsayin mai kiwo, ya kula musu da dabbobinsu su biya shi. Sai na Umar da suka gaya mai, eh, mun zo da shi, akwai wani Uwaisu, suna ganin ai ba kowa ba ne shi, wai yana can wajen gari shine mai mana kiwon dabbobi. Sai na Umar ya bazama ya tafi gurin shi. Yana zuwa fara tattaunawa, kai ne Uwaisu? Ya ce eh, ni ne ƙwarai kuwa. Gashi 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 abin da muka tattauna da sai na Rasulullah ya ba mu labari. Ya ce ai tun kafin kai ka bani labari na san labarin ka, kai ne Umar kaza da kaza da kaza da kaza. Sai na Umar ya ce to waye baka wannan labari? Ya ce a'a, wanda ya sanar da kai ni shi ya sanar da ni kai. To da ƙarshe dai abin da Uwaisul Qarni ga Sayyidina Umar, kalmar cewar ma ra'aytum Muhammadan illa zillahu, ba ku ga haƙiƙanin Sayyidina Rasulullahi ba, inuwarsa ce kuka rayu da ita kuka gani. Zuwa ga yadda sabai fa suke kokowa idan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yayi kaki zai tofar, saboda irin girmamawar da suke masa. Amma duk da haka Uwaisu ya ce wannan duk ba haƙiƙaninsa kuka gani ba, inuwarsa ce kuka gani kuke wannan kokowa. Cewa haka idan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya alwala, kamar za a yi yaƙi haka ake kokowa na samun ragowar ruwan alwalan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa haƙiƙanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama babu wanda ya san shi, ballantana har a ce wai an wuce makaɗi da rawa a cikin faɗin sai na Rasulullahi. To me ma aka sani ballantana a faɗa ɗin. To ƴan uwa, ba tsawaitawa nake so na yi ba, saboda kasancewar na san akwai ƴan uwa na ɗalibai da kuma malamai da suke zazzaune, za a so a ce an ba su abin magana sun tofa mana kalma ɗaiɗai zuwa biyu, gwargwadon yadda ƙwaƙwalwarmu za ta iya riƙewa, gwargwadon yadda hankalinmu zai iya yin istidrakinsa daga cikin irin abubuwan da sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Allah ya masa baye-baye na girma iri daban-daban. Sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, in ka tsaya kana kallon irin mu'ujizozi da Allah ya masa, za ka samu duk annabawan Allah babu annabin da Allah ya ba sa mu'ujiza wacce take ta kai kwatankwacin ɗaya daga cikin na manzon Allah. Za ka samu Annabi Musa ya yi magana da bishiya, ya yi magana da dutse da makamantansu. Shi fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi fa yake yin maganar ba, ko ya kirawo bishiyar ta zo, umarni yake bayarwa a je a yi magana da su. Misali, ai akwai balaraban ƙauye da taɓa zuwa gurin manzon Allah. Ya zo ya tarar da mutane an taru an gewaye shi, ke tambaya me yake faruwa, aka ce ai annabin ƙarshen zamani ne ake zo ana imani ana sallama masa. Sai ce a bashi guri. Yana zuwa sai yake cewa wai shi menene abin da za a iya nuna masa hankalinsa ya gamsu cewar manzon Allah shi Allah ya aiko. Manzon Allah ya ce ka zaɓi abin da kake so. Sai ya nuna bishiya ya ce wai shin wannan bishiyar za ta iya zuwa ta zo ta ba da shaida?
Aka ce eh, idan bishiyar ta shaida cewar ni ma'aikin Allah ne, shin zaka yarda? Yace eh, zai yarda. Aka ce to je ka kirawo bishiyar. Shi fa aka ce ya je ya gaya mata ta zo. Ya je ya ce mata bishiya ki zo, in ji Muhammadun Rasulullah. Bishiya ta tako da ƙafarta ta zo ta faɗi gaban manzan Allah, ta yi sujjada, ta yi gaisuwa ga sayyidina Rasulullahi. Sannan aka ce mai to ka gaya mata tunda ka kira wata ta zo, ka ce ta koma. Ba fa manzon Allah ne ya ce ta zo ba, kuma ba shi ya ce ta koma ba. Shi wanda ya zo ya ce yana neman sai an kira watan, shi aka ba wa damar ya tasarrufi da ita ya kira watan ta zo, kuma aka ce umarce ta ta koma, ta koma. In ka tsaya ka kalli irin abubuwan da suke a iya cewa ai bishiya tana motsawa makamantansu, dutse yana motsi ne? To amma kuma ya akai dutse da ya ji manzon Allah ya tsaya a kansa da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar suna tare a kan dutsen, ya ringa rawa yana girgiza. Saboda me? Saboda shauƙinsa da manzon Allah. Yana murna yau ga manzon Allah ga halifofinsa guda biyu tare da shi a kansa. Yana alfahari da wannan. Manzon Allah ya ce mai ka natsu, ka natsu, ba fa wasu ba ne a kanka, Muhammadun Rasulullahi ne da kuma sahabbansa guda biyu Abubakar da Umar. To ba wannan ba, a iya cewa a ai da manzon Allah a gurin. Wancan dutsen da shi kuma Sayyidina Aqilu dan Abu Talib dan uwan Sayyidina Ali bin Abi Talib da ya je yayi magana da shi, shi ma ɗaya yake da wannan dutsen? Ca nake ai sun taɓa yin tafiya da Sayyidina Rasulullahi wata rana. Suna cikin jeji babu ruwa a kusa. Gashi guzun ruwansu ya ƙare. Shi kuma Sayyidina Aqilu ƙishirwa ta matsa shi. Yana jin matsanancin ƙishirwa kamar ya mutu. Sai yake tambayar manzo Allah ya ce ya Rasulullahi ina jin ƙishirwa. Kuma gashi ba ruwa, duk suka duba kwazazzabon inda za su samu ruwa babu. Manzo Allah ya nuna mai dutse ya ce ga dutse can, je ka gurin shi ka tambaye shi idan da akwai ruwa tare da shi ya ba mu mu sha. Ba fa manzo Allah ne ya je ba. Yana zuwa da yawa dutsen magana, dutse ya amsa masa bayan ya masa sallama, ya ce Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama ya aiko ni in zo gurinka in tambaye ka inda akwai ruwa a tare da kai ka taimaka mana ka ba mu mu sha don mu tserar da rayuwarmu. Dutsen nan sai ya fashe da kuka. Saboda jin ciwon an nemi abin da zai yi shi a lokacin da ya cancanta yi amma ba shi da ikon yi. Ya ce wallahi ban gushe ina kuka ba har sai da ruwan da ke tattare da ni ya kafe ƙaraƙaf. Tun daga lokacin da na ji Allah ya saukar da cewar ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahalikum nara wa quduha nasu wal hijara. Tun daga lokacin da na ji Allah ya saukar da wannan ayar nake kuka, ina tsoron kar in je ina ɗaya daga cikin duwatsun da Allah ya lissafa cewar su ne abin da za a rura wutar jahannama da su. Yace nake kuka har sai da ruwan da ke tare da ni ya kafe. To wannan fa matsayin manzon Allah kenan, ko kuma in ce matsayin waɗanda suke tare da manzon Allah kenan. Suna magana da dabbobi, suna magana da duwatsu. Ya ishe mu ishara da ai zaki ko na ɗan aiken manzan Allah. Me ya faru? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika da saƙo, sai ga zaki ya fito ya zo ya tare hanya yana kewayawa. Ɗan aiken da ya ga zakin ya taso masa sai ke cewa kaga ni ɗan aiken manzan Allah ne, manzan Allah ne aike ni zuwa guri kaza. Yana jin haka zakin sai ya canza ya fara rawa yana murna, yau ya gamu da wanda manzan Allah ya aiko shi. Batan kai yayi fa a hanyar. Zakin shi ya nuna masa hanya kuma ya masa jagora har sai da ya je garin da aka aike shi. Ya isar da saƙo, zaki yana wajen gari yana jiran shi, ya gama ya fito ya dawo, zakin ya ƙara rako shi har izuwa inda yake.
In an ce manzon Allah kaza, wai mutum ya ce yana tunanin wai a'a, ai ba haka ya kamata a ce. To ya za mu ci? Ya ake so mu faɗa? Mu dai mun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu wanda ya san shi in ba Allah ba. Kuma matsayinsa babu wanda ya san matsayin shi in ba Allah ba. Abin da yake gare mu, litu'minu billahi wa tu'azziruhu wa rasulihi wa tu'azziruhu, wa kenan? Manzan Allah, wa tuwaqqiruhu, manzan Allah, duk ake magana akai. Ya za mu mu'azzara manzan Allah? Ya za mu muwaqqara shi? Mu ringa jinsa a cikin zuciyarmu, mu rinka jin shauƙinsa a cikin haƙiƙanin zuciyarmu da tunaninmu baki ɗaya. Ba mu ringa ƙoƙarin mu ce za mu ringa auna matsayin manzan Allah da hankalinmu ba. Matsayin manzan Allah ya fi ƙarfin hankali ya auna shi. Ba a maganar hankali, abin da ake buƙata imani da tasdiki kawai. Kuma wannan Sayyidina Abubakar ya koya mana a lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da manzan Allah. Ko ba haka munafukai suka zo suka tare Sayyidina Abubakar ba, yana gona, wai ana ba shi labari, ai Muhammadu ya ce ya je sama, ya je kaza, ya je kaza. Ya ce shi ya faɗa, in dai shi ya faɗa, in ya faɗi fiye da haka ni na yadda, na yadda, na yadda. To kawai shine abin da ake buƙata a gare mu. Ba wai mu ringa cewa za mu auna matsayin manzon Allah da abin da muka karanta a littafi ba. Ba mu ce za mu ringa auna matsayin manzon Allah da matsayin da mu muke kansa ba. In har za mu auna manzon Allah da wannan abubuwan, to wallahi dole a samu zamiya. Dole a samu zamiya. Shi yasa babban matsalar zama da malamai kuma a yi ladabi a gurin malaman shi ne yake sa a yi ladabi a maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da dai Allah ya saka wa Sarki Khalifa Muhammad Sunusi da alkhairi, ya yi wata magana a kwanan nan wacce in ka tsaya ka nazarci maganar ya riga ya raba gardama. Cewa ba wai karatu ne babu ba, tarbiyya ce kawai babu a ciki. Tarbiyya ce babu, kuma wallahi haka abun yake. Allah ya tsare mana imaninmu, Allah ya tsare mana mutuncinmu, Allah ya ƙara wa sayyidina Rasulullahi wasila da fadila albarkacinsa sallallahu alaihi wasallama. Shi Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ja mana kwanansa, ya albarkaci zuri'arsa alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya miƙa hadiyarsa ga ruhin sayyidina Rasulullah, wanda kuma muka yi kuskure Allah ya yafe mana, Allah ya ji kan magabatanmu. Wannan zama da ake assasa shi, wanda wannan shine karo na uku, Allah ya ƙara maimaita mana shi, ya sa mu ga baɗin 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 baɗaɗa alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya saka dukkanin malamanmu da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Kullu amin wa antum bi khairin. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.